حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 10 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 9 ga watan 2, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 79 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Isma Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, a wancan sati ɗin muna ƙarshen fasali ne da malam yake tattauna mana dangane da gurare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa. Bayan ya koro mana bayanai kuma sai yake kawo mana wasu hadisai waɗanda suke da matsala, ina bayani a kansu. Muna kan hadisi da zai ambata na ƙarshe a gurin da ya ce wa haka zal hadisu lazi rawahu Ibnu Jarir fi awwali tarihihi. Kamar haka ne shi ma wannan hadisi allazi wanda rawahu yayi ruwayarsa Ibnu Jarir at-Tabari fi awwali tarihihi, wanda Ibnu Jarir yayi ruwayarsa a farkon tarihu Tabari, wanda sunansa Tarihul Umami wal Muluk ko kuma Tarihul Rusuli wal Muluk, wanda aka fi sani da Tarihu Tabari. Yayi ruwayar hadisin a farkon littafin min hadisi Abi Nu'aym, hadisin Abu Nu'aym Umar ibn Subh, ahadul kazzabin al-mu'tarifin bil wada'i, ɗaya daga cikin tatattun maƙaryata sanannu cikin ƙirƙirar hadisi su danganta wa manzon Allah. An Muqatil bin Hayyan, da ta hanyar Muqatil bin Hayyan, an Ikrima, ta hanyar Ikrima, an Ibn Abbasin, ta hanyar Abdullahi dan Abbas, annahu sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake faɗa a cikin hadisin shine shi fa manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, lailata usriya bihi, a daren da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, zahaba ila Ya'juj wa Ma'juj, ya je wajen Ya'juj wa Ma'juj, fada'ahum ila Allah azza wa jal, ya kira su zuwa ga Allah madaukakin sarki, fa abau ayyujibuhu, sai suka ƙi amsa kiran manzon Allah, suka ƙi karɓar musulunci kenan, kamar yadda ake faɗa a hadisin. Thumma talaqa bihi Jibril, sannan Jibril ya wuce ya tafi da manzon Allah alaihi salam, aminci tabbata ga Jibril ɗin, ilal madinataini, zuwa garuruwan nan guda biyu. Ya'ani abin da yake nufi Jabalaq, gari ne Jabalaq, wahiya madinatun bil mashriq. Shi ɗin wannan gari na Jabalaq wani gari ne a mahudar rana. Ahluha min baqaya adin, mutan garin sauran tsatsan Adawa ne da basu ƙare ba. Wa min nasli Wa min nasli man amana minhum, kuma daga tsatsan waɗanda suka yi imani ne a cikin Adawa. Thumma ila Jabiris, shi ma sunan gari ne Jabiris, madinatai ɗin nan kenan, garuruwa guda biyu, can Jabalak, wannan kuma Jabiris. Wahiya bil Maghrib, ita kuma tana mafaɗar rana wannan garin. Wa ahluha, mutan garin, min nasli man amana min Thamud, su kuma daga tsatsan waɗanda suka yi imani ne na Samudawa. Fada'a kullum minhuma ila Allah azza wa jal. Annabi ya kira kowanne daga cikin wannan mutanen Jabiris da mutanen Jabalak zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa'amanu bihi, sai suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da Allah. Wa fil hadisi, a dai cikin wannan hadisi ɗin an rawaito cewa anna li kulli wahidatin min al madinatayn, duk gari a cikin waɗannan garuruwa guda biyu yana da 10,000 babin, yana da ƙofofi 10,000. Sai daga ji ka san an zurara ta. Yana da ƙofofi 10,000. Ma baina kulli babaini farsakh, tsakanin kowace ƙofa da ‘yar uwarta tsawon farsakhi ɗaya ne. In aka ce farsakh, an yi saɓani wajen fassararsa, amma maganar da tafi ƙwari shine malamai suka ce awo ne da ake yi a da, kamar yadda yanzu muke magana kilometers, centimeters kaza. To farsakhi guda shine idan guri fili ne, babu tudu, babu kwari, babu duhu, idan ka kalla kuma idanka mai kyau ne ba lalatacce ba, in ka kalla iya inda kake iya gani ba ka iya ganin gaba, nan ne farsakhi ɗaya. Allah ya sa an gani. Yawwa. To haka aka ce a cikin wannan hadisi. A yanubu kullu yawmin ala babin 10,000 rajulin yahrisun. Yanubu suna kama kama na aiki da a ce yau dutun suwa ne, yau dutun suwa ne, shine yanubu kulla yawmin, a kowane yini, ala babin, a kowace ƙofa, a kowane yini, 10,000 rajulin, mutum 10,000 ne suke gadi. Ka gani ƙofofi nawa ne daga garin? 10,000, kuma mutum dubu. Kazan ƙarya in ma za a yi sai a kasa yin ta hankali. 10,000 ne suke gadi, kuma duti ake yi. Yau in wannan 10,000 suka yi, to gobe ba su ba ne, dutin wasu 10,000 ne. 10,000 rajulin yahrisun, suna gadi. Thumma la tanubuhumul hirasatu ba'da zalika ila yawmi yunfakhu fi suri. Sannan kuma daga lokacin nan da annabi ya musu wa'azi suka musulunta, akai summa la yanubuhumul hirasatu ba'da zalika ila yawma yunfakhu fi suri. Sannan ba za su ƙara dawowa duti ba har ran da Allah zai busa ƙaho. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, laula kathratu haula, ku kalli wannan magana, ba da ban yawan waɗannan mutanen ba, haula ilqaw wa dajiju aswatihim, da kuma gunjin sautinsu, ƙararrakinsu, iho-ihonsu, la sami'an nasu, da mutane sai sun ji, Min jami'i ahli duniya, na 'yan duniya gaba ɗaya da sai sun ji haddata waƙa'ati shamsi, da sai sun ji dirin faɗuwar rana, hina taqla'u, lokacin da za ta ɓullo, wa hina taghrabu, da lokacin da za ta faɗi. Kaga wannan shirman yayi yawa. Idan ƙararsu ta hana mu jin ƙarar faɗuwar rana, to su mu ji ƙararsu mana. Ko ba a gane ba? Na ɗaya kenan. Na biyu, dama rana faɗuwa take a wani waje dam da za a ji ce. Amin. Shi yasa kaga Ibn Kathir yana fara ma magana ya ce ahadul kazzabina, ɗaya daga cikin tatattun maƙaryata ne yi wannan magana. Yace wa min wara'ihim thalasu umam, bayan su ɗin ma kuma akwai wasu al'ummatai a bayan su har guda uku. Da akwai Mansak, da akwai Talib, da kuma Taris. Wannan su ma da al'ummatai ne wai. Wa fihi annahu sallallahu alaihi wasallam, a dai cikin hadisin akwai cewa shi manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, da ahazihi thalasa umam, yayi kira yayi wa'azi wa waɗannan al'ummatai guda uku, fa kafaru wa ankaru, sai suka kafirce wa manzon Allah, suka yi inkarin gaskiyar da ya kira su zuwa gare ta. Wa hum ma'a Ya'juj wa Ma'juj, su ɗin fa suna da alliance ne, tare suke da Ya'juj wa Ma'juj. Wa zakar hadisan tawilan, Ibn Kathir ya ce kai ya dai ambaci hadisi mai tsaho, la ya shukku, baya kokwanto, mallahu adna ilmun, wanda yake da ilimi duk kankantarsa, annahu mawdu, cewa hadisin nan ɗan kira ne, ƙarya ce kawai. Wa inna ma nabbahtu alaihi, Ibn Kathir ya ce san dai kadai na nusar da mu wannan hadisin ne a nan gurin. Wani zai iya cewa to tunda ka san ƙarya ne, me ka mana shi a nan kake wahalar da mu muke ta karanta ƙarya? Ya ce to na nusar da ku wannan hadisi ne ha huna a nan waje, ice liyu Arafa halu, saboda mutane su san wannan hadisin cewa ƙarya ne, fala yughtaru bih, kada mutane su ruɗu da shi. Wali annahu min mulazimi ma tarjamna, saboda kuma yana cikin abin da muka yi take na wannan alfasla bihi, na wannan fasalin da shi. Tunda hadisi yana magana, fasalin yana magana ne a guraren da annabi ya je ko? Shi kuma hadisi yana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Jabalak, ya je wajen Jabiris, ya je wajen Talif, ya je wajen Taris, ya je kaza, ya je kaza. Yace to shi isa muka ambata ma, sannan kuma mi ma bayanin matsayin hadisin. Kaga Ibnu Kathir ya ce na kawo maka shi ne dan ka san matsayin hadisin, sai ce fala yughtaru, kar a rudu da shi. To haka Ahlus sunnati wal jama'a suke, haka salafu hazihil umma suke. In dai suka ambaci hadisin da bai inganta ba, za su yi ma bayani ne dan ka san rashin ingancin sa, kar kai aiki da shi. Shi yasa ko a gidan rediyo idan ka ji malami yana karatu ka kasa gane aƙidarsa, ko ba karatun aƙida yake ba, ko karatun fiqhu yake yi, ka saurare shi ka ji. In ka ji yana karanta hadisai ruɓaɓɓu yana wucewa bai yi bayani ba, kawai ka ce ɗan bid'a ne. Duk ko a kaɗa a raya kawai ka ce ɗan bid'a ne. Saboda me? Saboda baya kan manhajin salaf. Ya tsinci kansa cikin masu yi wa annabi ƙarya. Ya karanta hadisin da ƙarya aka yi wa annabi ya shiru, malamai suka ce wannan yi wa annabi ƙarya ne. Shi yasa ici na kawo shi ne nan liyu'rafa haluhu wa la yughtaru bihi, wa li'annahu min mulazimi ma tarjamna al-fasl bihi. Yace wa min tawabi'i lailatul isra'i, sannan kuma saboda yana da alaka da daren Isra'i. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Malam ya ce faslun, Wani fasalin na daban. Wa hajar sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi hijira min Makkata, daga Makka, ila Madina, zuwa Madina. Wa qaddamna dhikra ghazawatihi, kuma haka mun ambata ma yaƙe-yaƙen manzon Allah. Bi ma'ana duk inda ya je yaƙi mun gaya ma ka sanya shi cikin inda ya je. Bayan ka sanya cewa ya je Madina saboda ya yi hijira daga Makka ya je Madina, ya ce wa umarahu, kuma mun ambata ma umara na manzon Allah har guda huɗu, su umaratul qada da sauransu. Wa hajjatahu, kuma mun ambata ma aikin hajjin manzon Allah. Ice wa zalika kulluhu min tawabi'i hadha al-fasl, gaba ɗaya waɗannan suna da alaƙa da wannan fasalin da yake ma magana akan ina da ina annabi ya je. Ice fa aghna dhikru ma taqaddama an i'adatihi, sai mu ya wadata abin da muka an abata a baya mu ƙara ambatar sanan waccan ambatar da muka yi ta wadace shi. Yanzu kawai saboda annabi muna maganar inda ya je, ba za mu zo mu ƙara maimaita yaƙin Tabuka, mu ƙara maimaita Hunain, ai mun yi a baya, kawai ka tuna gurin nan to har can ya je. Ana ganewa? Malam ya ce faslun, wani fasali na daban. Masu tarjama suka ce sama'atuhu wa ruwayatuhu an ghairihi, ruwayoyin da annabi daga wajen waninsa, jiye-jiye da annabi na ilimi daga wajen waninsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kullum ba ce mana ake an rawaito daga manzo Allah, an rawaito, to shi ma annabi ya rawaito daga wani. Shine abin da malam zai tattauna mana ana. Malam ya ce qad qaddamna, tabbas mun gabatar, annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa shi manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, sami'a kalama rabbihi, ya ji zancen ubangijinsa. Kaga annabi ya yi ruwaya kenan daga Allah. Sami'a kalama rabbihi, ya ji zancen ubangijinsa azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Wa khitabahu, ya ji kuma tattaunawar Allah lahu da yi da shi, maganar da yi wa annabi, annabi ya ji. Lailatal Isra'i, a daren Isra'i, haisu ya ƙulu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa a fanuditu, sai aka kira ni. Yaushe? Lokacin da ya je aka bashi salloli 50. Annabi Musa ai ya nuna mar experience, ya ce ka koma a rage, ya koma a rage, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, har ta dawo 5. Annabi Musa ya ce a'a, ka koma, shegu ne mutane, ba za su yi ba ba, a ƙara ragewa. Ya ce kai, ni fa ina jin kunyar Allah. Annabi Musa ya ce to shikenan, Allah ya sanya albarka. Ya juya zai tafi, sai aka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda yanzu ka yadda za ka tafi da 5 ɗin ba za ka dawo a rage ba, to akwai sauran saƙo. To shine annabi ya ce fanuditu, sai aka kira ni, aka ce da ni an qad atmamtu faridati. Aka ce da ni, da aka kira shi ya ji kira, sai aka ce da shi an qad atmamtu faridati, na cika farillaina, wa khaffaftu an ibadi, kuma na sassauta wa bayina daga 50 ta dawo 5 kenan ko. Ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, yanzu nan na cika farillaina, na sassauta wa bayina kenan. Waye yake magana? Allah ne ke ne yake magana. To kaga ashe ya ji maganar Allah. Yace ya Muhammad, ya kai Muhammadu, innahu la yubaddalu alqawlu ladayya, ka sani yanda sha'anin yake ba a canja magana a gabana, ba a magana biyu, manya ba sa magana biyu. Hiya khamsun, sallolin nan ga sanan ka tafi da su guda 5, wa hiya khamsuna, amma fa a matsayin 50 suke. Tunda muka ba da su a 50 ba a canja magana a wajen. Allah ya sa an gane. Kamar wai kai ne yanzu sarkin garinku ya tura ma da miliyan 50 ya ce ka siyo masa dawaki guda 500. Ka ce mai martaba, Ai ba za a samu 500 ba saboda dawaki wahala suke. Ƙwaya nawa za a samu? Ai ƙwaya 100 za a samu. Sai ce to ka 100. Sai ka ce to a wani account za a sa sauran canji? Ya ce a ai mu ba ma magana bi, ka riƙe du. Wannan fa misali ne da zai ɗan fito fili. To kamar haka aka yi mana dangane da sallah. Fa mithlu haza, Ibnu Kathir ya ce irin wannan magana la yaquluhu, babu wani da zai faɗe ta illa rabbul alamin, sai ubangijin halittu baki ɗaya. Kama fi qaulihi ta'ala li Musa, kamar yadda yake cikin faɗin Allah ga Annabi Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Allah ya ce da Annabi Musa, innani ana Allahu, tabbas ni ɗin nan ni ne abin bauta bisa ga cancanta. Fa'budni, ka bauta mini ya Musa, wa aqimis salata, ka tsaida sallah, li dhikri, dan tunani, ko kuma duk lokacin da ka tunani. Fassara biyu malamai, ko kuma duk lokacin da ka tuna sallah. Fassara biyu malamai suka yi. Wannan maganar idan ba Allah ba wa zai ce innani ana Allahu? Eh? Babu. Kuma har ma Allah ya rawaito maganar ya batta a haka bai yi raddi ba. A wannan ya tabbatar da Allah ne magana. Qala ulama usalafi, to sai ya tsaya. Ka san kana karatu ko na hau kake karantarwa, idan gaba ta zo akan magana akan aƙida, kar a ƙetare ta, sai dai in kai maciyin amana ne, kuma cin amanar manzon Allah. Duk inda aka biyo magana akan aƙida sai an tsaya an wa mutane bayani, saboda in suka samu matsala a cikin komai da sauƙi, amma in suka samu a aƙidarsu, wallahi wuta za su shiga su dawwama a ciki. Shi yasa kaga tarihi muke, amma Ibnu Kasir sai ya ce qala ulama us-salaf, malaman magabata suna cewa, wa a'immatuhum, da jagororin musulunci suna cewa, haza min adalli dala'ili, wannan yana cikin mafiya girman dalilai ala akan cewa anna kalamallahi ghairu makhluqin, cikin cewa zancen Allah fa ba abin halitta ba ne. Mu'tazilawa ne suka ce ai Allah baya magana, Qur'ani kuma halittar sa, ko ba a gane ba. To wannan maganar kafirci ce, saboda cewa Qur'ani halittarsa akai, kana gaya mana yanzu wata siffa ta Allah halittar ta akai. To in wata siffa ta Allah halittar ta akai, shi ma Allah kenan halittarsa akai. Shine malam ya tsaya a nan gurin, ya ce wannan maganar to ta wace fuska take nuna haka? Sai ce li anna haza la yaqumu bi zatin makhluqatin, saboda wannan maganar ba za ta yiwu ba dangane da wani zati wanda yake abin halitta. Wa qala jama'atun minhu, kuma wasu daga cikin malaman salafus salih suka ce man za'ama anna qawluhu ta'ala, duk wanda ya raya cewa faɗin Allah Maɗaukakin sarki innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, wannan maganar ya ce makhluqun, ice a bar halitta ce, fa huwa kafir, to ya zama kafir. Saboda me? Li'annahu bi za'mihi, saboda wanda zai faɗi wannan maganar shi fa da rayawarsa yana rai cewa yakunu zalikal mahallu al-makhluqu qad da'a Musa ila ibadatihi, kamar yana cewa ne abin halitta ya kira Musa zuwa ga ya bauta masa. Idan zancen abin halitta ne, kuma zancen shi ya kira Musa aiko, kuma ice innani ana Allah, to in dai wannan abar halittar ta aka yi wannan magana take kallon Musa take ce mar kuma innani ana Allah fa'budni, to wanda ya ce ya faɗa haka to ya halatta bauta wa wani Allah kenan, ya zama kafiri. Wannan kuma yake nuna mana ashe dan ka ce la ilaha illallah zaka iya zama kafiri. Ka san wani gani yake wai ka ce la ilaha illallah duk rashin mutuncin da za ka yi ba za a ce ma ka zama arni ba. In aka faɗa sai a ce Kaga masu kafirta musulmi ko? Yanzu muna jin wa'anda muke ji suna kafirci, maganganu na kafirci a social media, har arna ba sa iya yin wannan maganganun. Amma kana cewa wani fa arni ne, to wai ka kafirta musulmi. Yanzu Anisi, kaga dai Anisi, in ka ce ma arni ne sai a ce wai ka kafirta musulmi, wai Anisi. Kafircin Fir'auna fa bai gaza na Anisi ba wallahi. To malam ya ce wa qad busita hadha fi ghairi hadha al-mawdu'. Yace wa qad tabbas busita, an yalwata bayani, busita haza, an yalwata irin wannan bayanin fi ghairi hadha al-mawdu', a wasu gurare ba wannan ba. Lalle ɗaliban da suke karatun aƙida sun san wannan. Kusan yawancin magabata ba sa gama magana akan tauhidi ba su gaya ma wal qur'anu ghairu makhluq ba. Malam ya ce wa qad rawa sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba magana muke akan wa'anda annabi ya ruwaya daga wajen su ba, yayi daga wajen Allah ko? To sai ya ce wa qad rawa sallallahu alaihi wasallam an rabbihi azza wa jalla. Haka dai ya rawaito daga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka a hadisa kafira, hadisai masu yawa, ka hadisi, kamar hadisin ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, gaba ɗayan ku mayunwata ne, kowa a cikin yunwa yake, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Har ɗan gwati a cikin yunwa yake sai Allah ya ciyar da shi. In Allah ya ga dama da kamfanin shinkafarsa yana ji yana gani zai yi ne ya kwana bai ci ba wallahi, kuma lafiyarsa ƙalau, Allah ya shagaltar da shi kansa. Shine kowa mayunwaci ne sai wanda na ciyar. A daidai lokacin da almajirin da bai da komai shi kuma ya cika cikinsa yana ta tambula a yashi. Wallahi tallahi. Allah kenan. Allah kenan, rana mai raba wa kowa aiki. A alhadith ice zuwa ƙarshen hadisi. Wa qad rawahu Muslim. Hadisin kuma Imam Muslim ya yi ruwayarsa. Hadisi ne sananne a gurin ku. Kafin kai nisa yana cikin arba'una hadisin Nawawi. Walahu ashabiha kathira. Kuma irin wannan hadisin yana da ire-irensa da yawa wanda annabi ya ruwaya daga wajen Allah, kamar hadisin zikiri ko a ana inda zanni abdi ko yawa. Wa qad afrada al-ulama'u fi hadha al-fasli, kuma malamai sun yi rubuce-rubuce a fi hadha al-fasli, a wannan fage na musannafatin, sun ware musannafatin rubuce-rubuce fi zikirin ahadisul ilahiyya, cikin ambatan al-ahadisul ilahiyya. Ana cewa al-ahadisul qudusiyya, ana cewa al-ahadisul ilahiyya. Fa jama'a Zahir bin Tahir fi zalika musannafan. Malami ne Zahir bin Tahir, ya tattara rubutu, ya yi rubutu akan wato ainihin a cikin a wannan fage ɗin, wanda ya rasu ne shekara ta 530 da wato ainihin uku. Ya rubuta littafi, ya tattara hadisi ƙudisi. Wa kazalika al-hafizu diya, haka Muhammad bin Abdul Wahid al-Maqdisi, wanda aka fi sani da Diyauddin al-Maqdisi, shi ma ya yi rubutu. Wa jama'a Aliyu bin Balaban, Aliyu bin Balaban ya yi littafi mujalladan, mujalladi guda ɗaya. Ibn Kathir ya ce wa ra'aituhu, na ga wannan littafin. Kaga ashe wai har wani abun burgani ka ga wani littafi na magabacinka. Ka kalli Ibn Kathir ya ce wa ra'aituhu, ba wa qara'atuhu ba, kawai ganin sama wani abun alfahari. Idan ana ambata sunan littattafai a karatu baka damu ba, cutar kanka kake yi. Shi yasa kuma za ga a garin nan na ma jama'u babu karakata kaf kaf Wani da zai zauna yana ma karatu ka fa'idantu da sunan malamai da littattafai kamar Sheikh Alƙasim Hotoro. Zai iya ma zaman minti 30 ya ambaci littafi sama da 70. Babu ruwansa. In aka ga dama ma a gaya ma kamfani kaza sun buga shi, su wane ma sun buga shi, su wane ma sun buga shi. Mutane suna ce ma sunansa kaza, amma ba haka sunansa yake ba, sunansa kaza. Littafin Ubangida na Alfisal, haka nake ta gaya mar, Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Duk nuskar da za a gani haka aka buga Alfisal. Wata ran muna magana da shi ce ai ba sunansa Alfisal, sunansa Alfasul fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Allah ya sa an gane. Ɗaliban ilimi su kiyaye. To mu ci gaba. A wannan littafin har yanzu akwai shi bugagge, wannan da Ibn Kathir ya ce ya gan shi, har yanzu yana nan bugagge. A ɗalibi yanzu nan ma in ya je Google zai iya sauke PDF ɗinsa, yana nan. Za ka tarar da shi sunan littafin Al-Maqasidu Saniyya fil Ahadisil Ilahiyya. Al-Maqasidu Saniyya fil Ahadisil Ilahiyya. Duk da na ji ɗaya daga cikin malamai ya ambace shi da Al-Maqasidu Saniyya fil Ahadisil Qudusiyya. Duk abu ɗaya ne, ana jin an gane. To mu ci gaba. Ya ce kafin in ci gaba, wannan littafin kaga malam ya ce ya tattara hadisai ne kudusi ko? Don ka koma cikin littafin za ga akwai hadisan da ba hadisai ne kudusi ba. An gane? Ya kawo wanda ma ba hadisai ne al-ahadisul ilahiyya ba. Sannan akwai tarkace da rababbun hadisai a cikin littafin da yawa. Yashtamilu ala nahwin min mi'ati hadith. Hadisan da ya tattara sun kai 100 a cikin wannan littafin. Kenan annabi ya yi ruwaya daga wajen Allah ko? Wa qad dhahaba jama'atun min ahli hadisi, kuma wasu daga cikin malaman hadisi sun tafi, wal usul, da kuma malaman usul, malaman usulul fiqh kenan. Mun sani ɗalibai kamar yadda suka sani usulul fiqh, idan hukunce-hukunce ƙur'ani da hadisi idan gona ce ko, usulul fiqh ita ce fartanyar da ake girbi a gona. Da ilimin usulul fiqh ne ake shiga ƙur'ani da hadisi a ciro hukunce-hukunce. Duk wanda bai da usulul fiqh zaka zube ma ƙur'ani da hadisai amma ba zai iya ciro hukunci ba, sai ya tema shirme. Kaga wannan zai nuna ma ashe kawai ba da ka ake gane kaza halak kaza haram ba ne. Malam ya ce malaman hadisi da malaman usulul fiqh sun tafi akan cewa anna sunnata, ita fa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kullaha, gaba ɗaya duk sunnar annabi, bil wahyi, to fa wahayi ce. Kaga kai tsaye ka san yan qur'aniyun arna ne, su dan gungu duk arna ne. A gaya musu gaskiya su da addinin Allah, dan su ɗan gungu ba su da wani uzuri. Kawai wani ya ce ko akwai wani mani min almawani, ƙarya yake, yana sane, rashin mutunci. Ba su yadda da hadisan manzo Allah ba, suna ƙaryata hadisan manzo Allah, suna rashin mutuncinsu akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baƙaƙen mushrikai ne, ƴan ƙur'aniyun, ƴan ƙalaƙatu, ba sa suka ce musu ƙalaƙatu, kuma ƴan ƙalaƙatan ne. To kaga ashe in ka ƙaryata hadisi, me ka ƙaryata? Wahayi, wahayi Allah ka ƙaryata. Shi yasa a Imam Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yake cewa yi wa manzon Allah ƙarya, yi wa Allah ƙarya ne, yi wa Allah ƙarya kuma kafirci. Saboda ai tunda shi annabi baya faɗa a cikin addini sai abin da Allah ya ce ya faɗa, sai ka ce annabi ya faɗa, to yanzu kana nufin Allah ne ya sa shi ya faɗa, kenan Allah kai wa ƙarya, to wannan kuma kafirci.
Shi yasa malamai suka ce duk sunnonin annabi fa wahayi. To kuma wannan yake nuna ma ba zai yiwu annabi yayi kiyasi ba. Kaza muna musu da masu kiyasi, sai a cikin hujjojinsu sai su kalato ma hadisai da annabi ya buga misali akan wani abu, sai su ce gashi annabi yayi kiyasi. Amma da in rigimar talafa sai ka tambaye su wai yaushe ake kiyasi ne, sai su ce ma in an rasa nassi akan mas'ala. To yanzu annabin da ake wahayi ne ya rasa nassi sai zo yake kiyasi. Saboda mi sunnonin annabi duk suka zama wahayi ne? Saboda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Allah baya, manzan Allah baya magana da son zuciyarsa. Me son zuciyarsa? Ya ga a ganinsa kaza ya faɗa, baya yi. In huwa illa wahyu yuha. Sani dai kadai in ka ji ya ce kayi ko ka bari, wahayi ne aka yi masa. Ko in ka ga ya aikata wani abu, balma Aisha ta ce ai shi ɗabi'arsa Ƙur'ani ce. Muka ce kawai in ka ga annabi kaman Ƙur'ani ne yake tafa da ƙafafuwansa, sallallahu alaihi wasallam. Wa hazihi mas'alatu, Ibn Kathir ya ce wannan mas'ala ta cewa gaba ɗayan sunnoni wahayi ne, ice muqarraratun fi kutubil usuli, tabbatacciya ce a cikin littattafan usulul fiqh. Wa qad atqanaha al-hafiz Abu Bakr al-Baihaqi, al-hafiz Abu Bakr al-Baihaqi ya tsefe ta fi kitabihi, a cikin littafinsa al-Madkhal ila Sunan. A cikin wannan littafin ya tsefe mas'alar, ice wa khtulifu, amma malamai sun yi saɓani, hal ra'a rabbahu, annabi ya ga ubangijinsa subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, kama ƙaddamna, kamar da yadda muka yi ma bayani a baya har guri guda biyu. To me isa Ibnu Kafir ya kawo wannan mas'alar ta cewa gaba ɗaya sunnoni wahayi ne? Shi ana so a gaya ma duk sunnar annabi wahayinta aka yi mar, ruwaya ce daga Allah. Allah ya sa an gane. Ina har yanzu ya na mana magana ne a cikin annabi ya yi ruwaya daga Allah. To kuma me yasa ya kawo mana wannan maganar saɓanin ganin Allah ɗin? Tunda ana maganar yayi ruwaya daga Allah, kenan akwai magana tsakanin annabi da Allah. To lokacin da yake man maganar ya gan shi, shine ma ishara an yi saɓani kuma mun ma bayani a baya. Imam Ibn Kathir ya ce wa qad ra'a Jibrila, kuma annabi ya ga Jibrilu alaihi salam, aminci tabbata ga Jibrilu, hunaka, a wannan guri. Ina ne wannan guri? Inda Sidratil Muntaha. Mun tattauna da ku wancan sati. A ala suratihi, a surarsa ta mala'ika. Wa kana, kuma annabi ya kasance qadra ya gan shi qabla zalika, kafin wannan lokaci. Shi ma na muna bayani a wancan sati ko. Munhabitan minas sama'i, ya tokare daga sama, ilal ardi, ya rufe sasannin sama da ƙasa. Da ya bayyana a surarsa, sai annabi ya daina ganin komai a duniya sai Jibril. Shine munhabitan minas sama'i ilal ardi ala surati allati khuliqa alaiha, a bisa surar da Allah ya halicce ta akanta. Na ji wani malami yana faɗa, duk da ni ban karanta ba, ana magana akan girman mala'iku, cewa akwai wani mala'ika da zai iya ɗaukan duniya, kaman kai ka ɗauki gwangwanin misalita ka ji wani abu a ciki kana karkaɗa kana cewa me wannan, zai ɗauki duniya ya mata haka. To shi ma yana ganin babba ne, shi yana yawo a sama, ya je ya faɗa cikin wasu mala'iku suka ɗauke shi suna ma haka, wannan kuma me? Amin. Wa kana qad ra'ahu qabla dhalika munhabitan min as-sama'i ila al-ardi ala surati allati khuliqa 'alayha, wa dhalika fi ibtida'il wahyi. Wannan ganin da ya mar kuma a farkon wahayi ne. Wa huwa al-ma'niyu bi qawlihi ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki. Na fassara mana waɗannan ayoyi a satin da ya gabata. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla Fakana qaba qausaini aw adna. Malam ya ce fasahihu, maganar da tafi inganci, min qaulil mufassirina, a cikin maganganun malaman tafsiri dangane da waɗannan ayoyi, balil maqtu'u bihi, ice kai yankakken zance ma da babu kokonto a cikinsa, annal mutadalli, wanda ya kusanto manzon Allah a cikin wannan ayar da Allah ice thumma dana, sai ya matso kusa da manzon Allah, fatadalla, ya ƙara kusantarsa, wani ne? Shine malam ya ce magana mafi inganci shine huwa Jibrilu, Jibrilu ne alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi, kama akhrajahu fi sahihaini, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka yi riwaya a cikin sahihansu guda biyu. An Aisha, ta hanyar uwar muminai, yaro da gari abokin tafiyar manya, ‘yar ƙaramarsu kuma babbarsu, in ji Imamu Zahabi ya ce imra'atun baida'u jamila masharab bi humrin. Allah ya sa an gane, kar ka saki a gama haihuwa a gidanka ba Aisha. Humaira, an gane, bakin cikin 'yan Shi'a. Aisha radiyallahu anha annaha sa'alat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ita ɗin ta tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, faƙala sai ce a nan nuskar hannunmu zaka Jibril. An gane? Na ji ɗaya daga cikin malamai ya ce zaki Jibril. Menene ya faru? Masruq ibnul Ajda, ɗalibin Aisha, yana gurinta ta gaya mar duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta wa Allah. Sai ija mata ayoyi a cikin suratun Najmi, ice ah, me ake nufi da wannan ayoyin? Ta ce to ni na fara tambayar annabi me ake nufi da waɗannan ayoyi, sai ice Jibrilu ne. Shine ita ma Aisha da Masruq ya gaya mata wannan maganar, sai ta ce da shi zaka Jibril, wannan Jibrilu ya gani ba Allah ba. To kaga daga bakin manzon Allah. Ibn Kathir ya ce faqad qata'a hadha alhadis an-niza'a, ice wannan hadisi tabbas ya yanke jayayya, wa azahal ishkala, ya kawar da kokwanto cewa ba fa Allah ya gani ba a wannan ayoyi, Jibrilu ne. Wa qad qaddamna, malam ya ce kuma mun gabatar a baya, annahu jitama'a bil anbiya'i, cewa annabi fa ya gamu da annabawa, wa ra'ahum, kuma ya gansu ala maratibihim, a matsayinsu, wannan annabi a sama ta kaza, wannan a sama ta kaza, ko yawwa. Yana magana ne lokacin da muka yi magana akan al-Isra wal Mi'raj. Wa ra'a khazinal janna, kuma annabi ya ga mai gadin aljanna, wa khazinan nari, da masu gadin wuta. Wa shayya'ahu min kulli sama'in, kuma sun dinga raka shi daga kowace sama, muqarrabuha, mala'ikun da suke cikinta. Duk saman da annabi ya shiga, ya shiga sama ta ɗaya, to mala'ikun cikin sama ta ɗaya bayan sun marmara ba sai sun raka shi sai ya je sama ta biyu, daga nan za su tsaya, sai su kuma na sama ta biyu su yi marmara ba su karɓe shi, sai su tafi da shi sai ya je ta uku. Shine abin da Ibn Kathir yake nufi da wa shayya'ahu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'il lati taliha, zuwa ga saman da take bin tasu. Wa talaqahu almuqarrabuna, kuma suna taransa, suna marmara ba su waɗannan mala'iku, fil ukhra, a ɗaya saman, bi ma'ana na saman ƙasa, bi ma'ana sama ta ɗaya, ba ta biyu ce a samanta ba, in suka raka shi su rakiya suka yi, su kuma na sama ta biyu za su yi mai tarba. Haka su kuma in suka yi tarba sai kuma su yi rakiya zuwa ta uku, su kuma sai na sama ta uku sai su yi tarba. A haka aka je sama ta bakwai. Wa fi sunani, a cikin as-sunan, in an ce as-sunan ana nufin sunanu Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah. Annahu sallallahu alaihi wasallam, an rawaito a cikin wa'an sunan cewa manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ƙala ya faɗa, ma marautu lailata usriya bi, ban taɓa wucewa ba a daren da aka yi Isra'i da ni bi mala'in minal mala'ika, na wani gungu na mala'iku, illa ƙalu, face sai sun ce da ni, ya Muhammad, ya Muhammad, mur ummatak, ka umarci al'umarka bil hijamati, su dinga yin ƙaho. Duk sanda na wuce ta wajen wasu mala'iku sai sun gaya mun, ka umarci al'ummarka su dinga yin ƙaho. Ibn Kathir ya ce tafarrada bihi Abbad bin Mansur. Abbad bin Mansur shi kaɗai yayi ruwayar wannan hadisi, kuma malamai suka ce hadisi ne da'ifun min kulli tariqin, min kulli tariqihi. Duk ta inda hadisin ya zo wannan bai inganta ba. Sai dai wasu daga cikin malamai sun ce bai inganta ba, lakin lahu shawahid, sai dai yana da wasu hadisai da suke mashaida suke nuna falalar shi ƙaho ɗin. An gane? Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin na daban kuma, illa qalu, face sai sun ce, mur ummataka, ka umarci al'umarka, yastakthiru min ghirasil janna, su yawaita dashe a aljanna, bi ma'ana su yawaita yin dashe a aljanna. A nan gurin auƙalu suwa mala'iku, amma abin da yake tabbatacce a hadisi, wannan maganar ba mala'iku ne suka faɗi ta ba, Annabi Ibrahim ne ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wato ainihin magana ɗin, ba mala'iku ba. Ana tare da ni? Annabi ya ce laqitu Ibrahim lailata usriya bi, ice na gamu da Annabi Ibrahim lokacin da aka yi Isra'i da ni. Faƙala, ice ya Muhammad, ya kai Muhammadu, aqri ummataka minni salam, ka gaishe min da al'umarka, muna amsawa. Wa akhbirhum, kuma ka ba su labari da cewa annal jannata tayyibatu tayyibatu tarbati, ƙasar aljanna fa mai kyau ce malam. Azbatul ma'i, ruwanta mai kyau ne mai daɗi. Wa annaha qi'anun, kuma ita aljanna plain topography ne. Ka je ka tambayi malaman geography su gaya ma, da malaman agriculture, a ina tsiro ya fi kyau. Plain topography, inda in an yi ruwa ba zai kwaranye ba, ba tudu babu kwari. Allah ya sa an gane. Haka aljanna take. Wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kaga waye ya faɗa? Annabi Ibrahim ne. To mu koma cikin karatunmu. Mur ummataka yastakthiru min girasil janna. Menene dashen aljanna? Shine subhanallah walhamdulillah. Me ake nufi wai? Duk sanda ka ce subhanallah walhamdulillah, sai a dasa ma bishiya a aljanna. Yanzu ya za a yi kai girbi? Eh? Tambayar ku nake. Sai ka je, sai ka shiga ko? To in ka shiga za ka fito? To kawai so ake a ce ma mai yin wannan sakamakonsa shine aljanna. Ka gama da shanka can, duk za a bakka ka yi girbi ko? Tunda a lahira kam ai ba su Bello Turji ba ne a wajen masu hana girbi. Za a bakka ka yi girbi, kuma in ka shiga aljanna dai ni dai na san ko ana fitowa da in aka bakka aka ce ka fito, to ban san wani mai karambanin ba. Subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Na'am.
Kuma cewa wai
Eh, du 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 la haula wala quwwata illa billah da subhanallah walhamdulillah, du ai ba cin karo da juna. Alhadith zuwa ƙarshen hadisi. Wa huma gharibani, hadisan guda biyu garibai ne, da wancan na ƙaho da wannan hadisai ne wanda suke garibai, wanda suke a malamai suka ce ba su inganta ba, amma dai malamai sun ce suna da shawahid. An gane, akwai wasu hadisai da suke tabbatar da ma'anarsu. Wa nazzala alaihi Jibrilu alaihi salam, kuma mala'ika Jibrilu ya saukar wa manzon Allah bil Qur'ani, da Qur'ani, anillah, daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa ya ce anillah? Saboda mu'tazilawa sun zo da wata bid'a, suka ce Qur'ani abin halitta ne, Allah ne ya halicce shi ya ajiye shi a Lauhul Mahfuz. Da Jibrilu yake kawo wa annabi Qur'ani sura sura, aya aya, ba wai daga gurin Allah ba ne. Lauhul Mahfuz yake zuwa ya kwaso sai ya kawo wa annabi. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Shi isa a nan wajen Ibnu Kasir ya ce anillah, daga gurin wa? Daga gurin Allah. In ka koma can Suratu Shura aya ta 190 da wani abu, sai ga Allah yana cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin. Tabbas wannan Qur'anin fa saukarwar ubangijin halittu ne baki ɗaya. Sai ce nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin Jibrilu kenan, shi ya sauko da shi. Kaga yana Allah ne ya bashi, shi kuma ya kawo ala qalbika litakuna minal munzirina. Mun saukar da shi ne a zuciyarka ya Muhammadu. Kai ne yanzu sai ka kwasa daga ina? Takadda, sannan ka kai zuciyarka ka haddace, ko daga allo ka kai zuciyarka. Shi ala qalbika ne litakuna minal munziri, saboda ka zama kana cikin masu gargaɗi wa mutane. Allah ice bilisanin arabiyyin mubin, mun saukar da shi ne da yaren Larabci dalla dalla, babu surkulla a ciki. Shi yasa anan ma Ibnu Kathir ya ce anillahi azza wa jalla, sai ya ce ala qalbihil karim, a zuciyar manzan Allah, ita kanta zuciyar manzan Allah mai girma. Wa fi sahihain, Ibnu Kathir ya ce haka kuma a cikin as-sahihain, a nuskar gaban mu kenan. A wata nuskar kuma wa fi sunan, a wata nuskar kuma wa fi sirati. Wa fi sunan kenan Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Sunan Nasa'i, sunan wa, Sunan Tirmizi. Wa fi sira kuma, asira ana nufin Siratu Ibn Hisham. Wa fi sahihaini kuma ana nufin a Sahihul Bukhari da Muslim. Malamai suka ce a cikin nan wanda ya fi inganci shine wa fi sahihaini, saboda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. An gane? Annahu atahu malakul jibali, cewa mala'ikan duwatsu ya zo gurin manzon Allah yawma qarni sa'alib, ranar qarnus sa'alib. Yaushe ne ranar qarnus sa'alib? Lokacin da annabi, mun karanta da ku, ya je Ta'if yi musu wa'azi, suka rufe shi da jifa, suka sa wawayen gari suka yi ta jifansa, aka fasa mar kai, jini har irka kwaranya ina shiga cikin huffin manzon Allah. Ya tau hanya a wannan waje na ƙarnu sa'alib, wanda a ya sunansa a ake ce da shi ƙarnul manazil, wanda shine miƙatin mutanen Najd, wanda a yanzu aka fi saninsa da wato ainihin Asailul Kabir. Annabi ya zo wannan waje, sai mala'ikan duwatsu ya zo masa. Ice ni mala'ikan duwatsu ne, in kana so a yi musu ruwan duwatsu a kwankwatse su. Annabi ya ce a ƙyale su, in ma su ba su musulunta ba, ina sa ran ‘ya'yansu su me su musulunta. Allah ya sa an gani. Kama haka ne su ma Ahlus sunna suke farauta ku, in sun buga sun buga mai gidan yaƙi, sai su farwa ‘ya'ya. In ya hana su zuwa islamiyyarsa, su ce za mu gama a makarantar boko.
Ba haka ba. Geography kake karantarwa, karanta da su sunna annabi. Kun yi shiru ko? Kar ku yi. A mu ci gaba, an gano wannan? Ya zo gurin manzon Allah bi risalatin min Allah ta'ala, da saƙo daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kaga kenan ashe annabi ya yi ruwaya daga wajen mala'ikan duwatsu. Faƙala ya ce, in sha'a, in annabi ya ga dama, ayyutbaqa alaihimul akhshabain, a ɗebi manyan duwatsun garin da suka sa tsakiya gefe da gefe, a kwankwatse su a tsakiya, in annabi ya so a yi haka. Faƙala sai annabi ya ce, bal asta'ani bihim, bi ma'ana a ƙyale su, ina sa ran su musulunta, in ba su musulunta ba a tsatsansu su musulunta. Wa fi sahihi Muslim, wani zai iya cewa kai, kaga annabi yana da haƙuri, amma shi kuwa annabi Nuhu ka kalli yanda ya ringa rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah ka ƙarar da su, kar ka bar gida ko ɗaya, in ka bar su ya Allah. Allah fa ya sani, amma yana gaya masa la wala yalidu illa fajiran kafara. Ai ya ga rashin mutunci shekara 950 ma, ba dan Allah ma zaɓuwa ike yi ba, yaushe zai iya kaiwa 950? Yanzu ni ne ko a kwana na 950 ma tuni ba an watsi ba. Ba ga annabi Yunus ba, shi ma da ya ji bala'i na arna, kawai sai ya fice, sai ku karata. Kai ba ga Annabi Musa ba, da ya ga an baza kayan tsafi, walla mudbiran. Kowa da irin ɗabi'a sama. Shi ko annabi sarkin haƙuri, shi ba kuma a ƙyale su. Mu ci gaba. A Imam Ibn Kathir ya ce wa fi sahihi Muslim, haka a ciki a sahihi Muslim, anna malakan nazala bil ayatayn, wani mala'ika ya saukar wa annabi da ayoyi guda biyu min akhir suratul Baqara, na ƙarshen suratul Baqara. Wani ayoyi ne? Amanar rasul. Lokacin da suka sauka, wani mala'ika ne bai taɓa zuwa ƙasa ba, ya fito daga wata ƙofa da ba a taɓa buɗewa ba ya kawo. Kaga kenan annabi ya yi ruwaya daga wajen wa wannan mala'ikan, ya ji daga gare shi. Wa fi maghazi Umawi, a littafin sira na al'umawi, an abihi, daga babansa, ƙala ice wa za'amal Kalbi. Me yasa ya ce wa za'amal Kalbi? Kalbi yana rai cewa, saboda shi wannan alkalbi ɗin maƙaryaci ne, shi yasa ya ce wa za'amal Kalbi. Wato wannan yana nuna ma fa ƙarya fa tana da matsala, a gane? Kuma ba laifi in ka san wani maƙaryaci ne, ya zo ya faɗi magana ka ce kai kakka damu kanka, Salisu maƙaryaci ne, ba gulmarsa kai ba, in ya ji haushi ya daina. Wa za'amal Kalbi an Abi Salih an Ibn Abbas, daga Abu Salih daga Ibn Abbas, kala ice bainama annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kwatsam yana tsaka da yajma'ul aqbada, yana tattara al-aqbad. Me al-aqbad? Shine dukiyar ganima da ake tattara ta kafin araba, shine al-aqbad. Yana cikin tattarawa, wa Jibrilu ayyaminihi, Jibrilu yana tsaye a damar manzon Allah, iz atahu malakun, kawai sai wani mala'ika ya zo mar minal mala'ikati, na daga cikin mala'iku. Ƙala ice, ya Muhammad, ya kai Muhammadu, inna Allah ya ƙara'u alaika salam, Allah yana gaishe ka. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, huwa salamu, Allah ai shi ne aminci, wa minhu salamu, Aminci daga gare shi yake, wa ilaihi salamu, gare shi ne aminci yake tikewa. Faƙalar malaku, sai mala'ikan ya ce, inna Allah ya ƙulu lak, Allah yana gaya maka ya Muhammadu, innal amra allazi amaraka bihil Hubab bin al-Munzir. Innal amra, lamar, tabbas lamarin da yake shine daidai, shine ma allazi amaraka bihil Hubab, shine wanda al-Hubab bin al-Munzir ya umarce ka da ka aikata. Me yake nufi? Hubab bin al-Munzir ya ba wa annabi shawara lokacin da zai yi sansani a filin Badr. An gane? Wannan shawarar da ya bashi ita ce wai yake gaya masa wannan shawarar ka aiki da ita, in ji Allah, ita ce daidai. Amma daga ina za ka fara gane matsalar hadisin? Shi wancan shawarar ta Hubab bin al-Munzir an yi ta ne kan a fara yaƙi. Shi kuma a wannan hadisin ana cewa yana tattara ganima. Kenan an gama yaƙi. To yaya sai bayan da aka gama yaƙi kuma za a zo a ce shawarar nan kuma ka yi aiki da ita? A yi tunan za a aiki an yi, ba za a yi ba, ba a yi ba. Wannan daga cikin matsalolin hadisin kenan. To amma mu ci gaba mu ji. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin sai manzon Allah ya ce li Jibril, ya ce da Jibril alaihi salam, aminci tabbata a gare shi, a ta'arifu haza? Jibrilu, ka san wannan mala'ikan? Ƙala, sai Jibrilu ya ce, ma kullu ahli sama'i a'rifu, ni fa ba duk wanda yake sama na sani ba. Wannan kuma maganar kam gaskiya ce, duk dai da hadisin dai bai inganta ba. Wa innahu lasadiqun, kuma shi wannan mala'ikan ya Muhammadu gaskiya ya gaya ma, wa ma huwa bi shaytanin, ba shaytan ba ne. Eh, idan shaytan ne Jibrilu zai iya ganewa ko? Ba na jin ma shaytan zai yi tsararu annabi yana tsaye da Jibrilu wai ya zo gurin. An gane? Wa haza wa in kana isnaduhu laysa bizalika. Ibn Kafir ya ce to kaga wannan hadisin duk da cewa isnadin hadisin bai inganta ba, illa anna lahu shahidan, sai dai yana da wata ruwayar da take goyon bayansa. Wannan ruwayar da shi Ibn Kafir zai kawo, malamai suka ce ba za ta taɓa zama shaida akan wannan hadisin ba, saboda ruwayar daban, abin da hadisin ma yake magana kuma daban. Amma bari mu ji. Wazalika, wannan ko ya kasance ne annahu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, lamma nazala ala adna miyahi badrin, lokacin da ya zauna a ruwan farko na Badr. Me ake nufi? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina, da ya zo tsakaninsa da kafirai akwai rijiyoyi inda ake ɗiban ruwa. Annabi yana zuwa rijiyar farko sai ya yi sansani a gurin, ga inda musulmi za su sha ruwa. Kaga akwai wasu rijiyoyin a gaba, su kuma arna za su taho, su ma in sun zo kaga za su samu me ruwan da za su sha. Sai Hubab, sai Ibn Kafir ya ci gaba da bamu labari, yace to annabi da ya zo yi sansani a wannan guri, qala lahu al-Hubab bin al-Munzir, sai al-Hubab bin al-Munzir yace da manzon Allah, ya Rasulullah, ya dan aiken Allah, in kunta nazalta hazal manzila, idan ka kasance ka sauka ne a wannan masauki bi amrillahi, da umarnin Allah, fa zaka. To shikenan, wannan zai nuna ma in Allah ya ci kaza, ko kai kana ganin a ganin ka bai yi ba, ba a questioning, kawai haka za. Amma yanzu mutane yanzu ba haka suke yi ba. Allah, annabi ya faɗa, kuma mun faɗa in annabi ya magana wahayi ne, cewa duk al'ummar da suka sanya mace ita ce shugabansu ba za su yi nasara ba. Sai mutane yanzu su ga ai an ɗan tauye mata ‘yanci, ita ma dai a batta. Ka kalli Al-Hubab bin al-Munzir, salon fatan ɗin yaƙin da ya gani, fatan ne wanda za a illata musulmi nan da nan a yi nasara a kansu, amma sai ce in fa Allah ne ya ce fa za ka, magana ta ƙare.
Tunda ku Allah ku caye in kuka zo duk ku kwanta arna su yanka ku. Haka za a kwanta, za ka yi. Ba haka Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim bai kama ɗansa ya yanka? Ya zai yi? Ɗan bai yi musu ba, uban ma bai yi musu ba. Ya kwantar da shi kuma ya danna maruƙa. Allah kuma ya fanshe shi. To amma mu yanzu ba haka muke ba haka muke, sai ya mana daɗi muke. Ice in kunta nazalta hazal manzila bi amrillahi fazaka, wa in kunta innama nazaltahu lil harbi wal makida. Idan kuma ka kasance ya manzan Allah ka sauka a wannan wajen ne lil harbi, saboda salon yaƙi, wal makida, da makirci na yaƙi, falaisa bi manzilin, nan gurin ba masauki ba ne, ka canja guri ya manzan Allah. Ƙala, sai annabi ya ce bal, bari wannan zance ya Hubab, lil harbi wal makida, tabbas na sauka a wannan guri ne saboda salon yaƙi da makida, ba Allah ne ya ce in sauka ba. Ƙala, sai Al-Hubab bin al-Munzir ya ce to fantalik, ka tashi ya manzan Allah, hatta tajlisa ala adnal miyahi, har sai ka je ruwan ƙarshe, a nan za ka sauka. Kaga gaba ɗaya sauran rijiyoyin suna bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan menene? Ba za su samu ruwan sha ba, kuma a sahara muke, ƙishin ruwa ta galabaitar da su, sai mu zo mu ƙarasa su ya Rasulallah. Shine ya ce mu tafi can ruwan ƙarshe. To kuma ai idan suna ruwan ƙarshe can za su iya yo sha tale-tale su zo su ɗebi ruwa. Sai Al-Hubab bin al-Munzir ya ce muka je muka sauka a wato ainihin ruwan ƙarshen nan, ala adnal miyahi min alqaumi, ruwan da ya fi kusa da su mu tare shi. Ya ce wa nughawwiru ma wara'ana min almiya, sai mu lalata ruwan da kuma yake bayan mu, a cikin rijiyar da duwatsu da ƙasa a ɓata ruwan. An gane? To mu kaɗai muke da ruwa kenan ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama taqaddama fi qissati Badr. Ibn Kathir ya ce kamar da yanda ya gabata a kissar Badr. Sai ya ce to wannan yana shaida wa wancan hadisin na zuwan mala'ika. Malamai suka ce ba zai zama shaida ba. Suka ce saboda aya kissar Al-Hubab bin al-Munzir babu maganar wani mala'ika ya zo ya goyi bayan shawarar Al-Hubab bin al-Munzir, balle a ɗauko ruwayar ta zama shaida ce ga waccan ruwayar. Sannan ni kuma na ƙara mana cewa in muka kalli waccan ruwayar za mu ga an ce annabi yana tattara ganima. Ita kuma wannan ruwayar da Ibn Kathir ya kawo a farkon yaƙi ne, kenan waccan a bayan yaƙi ne, kaga ba zai yiwu ba. Ba haka ba ne ba, in ji malam. Kaga dai yadda malamai suke cin gyaran junansu. Wa qad ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam, kuma tabbas an rawaito cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haddasa an Qus bin Sa'ida, kaga yayi ruwaya a wajensa kenan ko, al-Iyadi bima sami'ahu yaqulu bi suqi Ukaz, dangane da abin da ya ji shi yana faɗa a suqu Ukaz. Shi wannan Qus bin Sa'ida al-Iyadi mawaƙi ne na zamanin jahiliya. Aka ce annabi ya ji shi a suqu Ukaz, kasuwa ce a garin Makka, yana waƙa wadda a cikinta akwai tauhidi da kaɗaita Allah da bauta. Aka ce to annabi ya rawaito wannan abu da ya faɗa. Wa fi sanadihi nazar, Ibn Kathir ya ce amma fa a cikin sanadin hadisin gaskiya akwai abun duba, bi ma'ana dai hadisin yana da matsala. Ana ganewa? Wa fi sahihi Muslim, a cikin sahihi Muslim kuma an Fatima bint Qais, daga Fatima bint Qais annahu sallallahu alaihi wasallama haddasa ala al-minbar, cewa manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da su akan munbari, an Tamimin Dari, daga Tamimud Dari. Tamimud Dari ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam labari, annabi ya hau munbari ya ba da labarin. Kun ga kenan ya yi ruwaya daga Tamimud Dari.
An gane? Yawwa. Bi qissati Dajjal, da ƙissar Dajjal, wanda ɗaliban ilimi suka fi sanin hadisin da cewa hadisu jassasa. Hadisu jassasa, saboda ba mu da lokaci na da mun karanta hadisul jassasa, labari ne wanda zai ɗan ɗeba kewa, ɗan yi nishaɗi a je duniyar labarai. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.